أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa masu girman daraja, ina mana barka da wannan lokaci. Sannan ina taya mu jaje na juyayi na shahadar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wadda manzon Allah a hadisai da dama yake bayyana mana cewa Fatimatu bad'atun minni. Fatimatu Zahra salamullahi alaiha tsoka ce daga gare ni. Sannan baya ga haka yake gaya mana cewa man azaha faqad azani. Bayan manzon Allah ya bayyana mana cewa ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha wani yanki ne na jikinsa. Bi ma'ana yanzu kana so ka ga yankin jikin manzon Allah da jikin manzon Allah da jikin Sayyida Zahra salamullahi alaiha jiki ne guda ɗaya. Saboda mene? Ya ce wani yanki ne na jikinsa. Sannan man azaha faqad azani, duk wanda ya cutar da ita to haƙiƙa ya cutar da ni ne. Sannan wasu lafazin ruwayoyin suke bayyana cewa man aghdabaha faqad aghdabani, duk wanda ya fusata ta ya fusata ni. Ruwayoyi da dama sun yi bayani akan ita wace ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha da kuma matsayinta a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wadda yau 3 ga watan Jimada Thani rana ne na ko kuma ya yi daidai da ruwaya ta uku a cikin ruwayoyin wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wadda kamar yadda muka sani Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita ce ɗa ɗaya tilo da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya mallaka wacce ta wanzu a wannan duniya ɗin, har ya zamana cewa ta dalilinta ya zamana cewa ya samu zurriya. To abun tambayar mu anan shine, shin Sayyida Zahra salamullahi alaiha kashe ta aka yi ko kuma ta yi wafati ne kwananta ya ƙare haka kawai? Wannan shine abun tambaya a yau, wadda kafin mu fara karatunmu kenan na wadda muka saba na madkhalun ilal imama, wadda ya ishi mutum ya zamana cewa haddil adna ya sa masa alaman tambaya a zuciyansa. Shine inda zaka tambayi mutum kowane ne shi a yanzu ka ce masa ina ne kabarin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, kasancewanta ita ce ya ɗaya tilo ya ga manzo sallallahu alaihi wa alihi, abun kunya ne ga al'umman musulmi a ce wai ba a san kabarinta ba. Wadda mutum tambayan da zai fara yi wa kansa shine menene dalilin da yasa ba a san kabarin Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba? Wanda tambaya ne da mai hankali ya kamata ya yi bincike akan wannan al'amari din. Menene dalilin da yasa ba a san kabarinta ba? Babu wanda ya san kabarinta, ba wanda ya isa a yau ya zo ya nuna ma ya ce nan ne kabarin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Me yasa? Saboda wasiyan da ta bari na cewa kar a bari wani ya san kabarinta sai zaɓaɓɓu waɗanda aka zaɓa. Wannan kuma wasiyan ya biyo bayan hikima ne daga Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wadda wannan inda mun kaddara cewa yanzu kowa ya san kabarin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, to da zaluncin da aka yi wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ya ɓuya. Saboda mene? Saboda mulki da ya kasance ba a hannunsu ba, ba a hannun ahalinsa ba, to sai zamana cewa masu mulki suna da ikon sanya hadisi, kamar yadda shahararren wanda ya fi shahara wurin sanya hadisi shine Muawiya dan Abu Sufyan, wadda ya shahara sosai wurin sanyawa a ƙirƙirar hadisi, wadda malaman tarihi sun tabbatar da wannan. To tun da ya kasance haka ne, to ba su da mulki, don haka komi zai iya faruwa, za a iya ƙirƙiran abun da aka ga dama a faɗa. To amma abu ɗaya da shine ba zai taɓa yiwuwa ya tabbata ba shine tarihi ya bayyana cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita da kanta ta yi wasiya cewa a ɓoye kabarinta.
Ta yi haka ne kuwa domin tabbatar da zaluncin da aka yi mata har zuwa ranar tashin kiyama. Saboda tarihi ya riga ya tabbatar wani abu ne da ba zai taɓa gogewa ba, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ɗaya gare shi wacce ta wanzu, ta zama sanadi, ta zama dalili na wanzuwan zuriyansa. Duk musulmin da ya zo, kowane ne shi, zai tambayi kansa inda yana da hankali, ya karanta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana da ya ƙwaya ɗaya, zai tambayi kansa, to wai wannan ya ƙwaya ɗayan ina take? Ina ne kabarinta? Za a amsa masa da cewa ba a san kabarinta ba. Wannan kaɗai ya isa ya sanya masa alaman tambaya a zuciyansa da a bakinsa da hankalinsa, me yasa ba a san kabarinta ba? Garin yaya haka ya faru? Ya ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake da shi a ce ba a san kabarinta ba, me yasa? Dole zai je ya yi bincike. Wanda wannan binciken kuwa yana komawa zai ga cewa wasiya ta bari kada wani ya san kabarinta. Bukhari ya kawo ɗaya daga cikin hadisai wadda wannan hadisin yake bayyana cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi wafati wa hiya wajidatun ala Abi Bakrin, ta yi wafati tana mai fushi da Abubakar. Bukhari ne ya kawo wannan hadisin, mutum yana iya dubawa ko da a Google ne zai gani. Wannan hakika kenan. To sannan da wasiyyanta, saboda waɗannan mutane abun da suka yi mata da irin rashin tausayawan da suka nuna mata da irin cin mutuncin da suka yi mata, wadda ya zo a cikin littattafan musulmi baki ɗaya kowa ya rawaito, wadda an yi ittifaki akan wannan, shine an yi gargaɗin Sayyida Zahra salamullahi alaiha cewa za a ƙona gidanta. Wadda ya yi wannan gargaɗin kuwa shine Umar bin al-Khattab. Yanzu Bukhari ya rawaito wancan, sannan ga wannan wadda Umar ɗan Khattab yake gaya wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha cewa zai ƙona gidanta duk lokacin da waɗannan mutanen suka zo suka zauna a gidan, waɗanda wasu ne daga cikin sahabbai waɗanda suke zuwa gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wadda suke ɗaukan wannan zuwa gidan a matsayin kaman dandalin mu'arada ne ga mulkinsu. Shi yasa suke cewa yayi wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha gargaɗin cewa to in suka sake zuwa gidanta zai ƙona gidan. Wanda malaman tarihi sun tabbatar, sunna da shi'a an yi ittifaki akan cewa yayi gargaɗin cewa zai ƙona gidanta. Don haka wannan wani abu ne a fili, sakamakon waɗannan zalunci da aka mata da ƙassarawa a haƙƙinta da aka yi, Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi wasiya da cewa a ɓoye kabarinta domin tabbatar da zaluncin da aka yi mata har zuwa ranar tashin kiyama. Wadda muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu a ceton Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ya kuma ba mu albarkacin ta duniya da lahira.